Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. To 'yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan 'ya'yan da kuke gani, ga su fenugreek seed, ga shi nan kuna ganin yadda suke. Wannan su ne fenugreek seed, wato 'ya'yan hulba. 'Ya'yan hulba wanda suna nan a Islamic Center ana sai da su, kuma suna da fa'idoji daban-daban a jiki. To za mu yi magana akan yadda ake amfani da garin wannan 'ya'yan. Ga shi nan kuna ganin shi kamar 'ya'yan gero, amma ya bambanta da gero. Kamar ga shi nan dai haka yake zuwa. Wannan shine fenugreek seed. Yana zuwa a 'ya'ya kamar haka, yana zuwa a ganye, yana zuwa a ba ganye ba, yana zuwa a 'ya'ya kamar haka, yana zuwa a gari, kuma ana samun man shi ma mai kyau. To za mu yi magana akan masu fama da matsalan ƙuraje, za su iya amfani da shi domin su magance matsalolinsu a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu. Sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda ga ta nan kuka ga muna nuna muku, wannan ita ce hulba. Duk inda hulba take, to wannan ita ce hulba. Kuma a ko'ina kike a faɗin duniya dai, wannan ita ce hulba. Ana samun garinta, ana samun ‘ya'yanta haka, ana samun kuma manta. Man nata ne ake samun kala-kala, kamfani-kamfani, amma dai gari dole wannan ake niƙawa. ‘Ya'yan ma kuma dole a haka suke zuwa. Sai dai zamana daga inda mutum ya same shi daban, amma dai haka ‘ya'yan yake zuwa. To idan mutum yana fama da matsalan ƙuraje, wannan garin zai nema, garin wannan ‘ya'yan zai nema, garin hulba. Idan mutum ya nemi garin hulba, sai ya samu ruwa. Ruwan ne ba a so mutum ya samu da yawa. Idan misali mutum ya samu ruwa kamar kofi, kamar cikin wannan robar, kun ganta? Kamar cikin wannan robar, idan mutum ya samu ruwa, sai ya ɗebi garin hulba kamar cokali 3. Idan mutum ya ɗebi garin hulba kamar cokali 3, sai ya zuba a ciki, sai ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa, ya tafasa sosai har sai ya yi kauri, ya yi kauri sosai kamar tuwo, kamar tuwo, ya yi kauri sosai kamar yadda ake yin tuwo. Sai mutum ya sauke, sai ya bar shi ya sha iska. Idan ya sha iska, sai mutum ya ɗauka inda ƙuraje suke, sai mutum ya shashshafa, ya shashshafa. Kun ga wannan kamar face scrub za a ce ko face pack ɗin nan dai, wanda sai mutum ya ɗauka sai ya shafe duk inda ƙurajen suke a jikin shi, sai ya mammanne ko ya shashshafa ya yanke, amma sai ya huce. Idan ya shafa, sai ya samu ƙyalle sai ya rufe, kamar yadda za ku ga a Turawa ko kuma a gurare suna yi, sai a shafa abu, sai a ɗan sa wani abu kamar ƙyalle sai a rufe. In aka rufe, sai a bar shi na 'yan mintuna, sannan kuma sai a cire. To in Allah ya yarda, in dai mutum yana yin haka, idan mutum yana yin haka, to in Allah ya yarda zai ga ya rabu da wannan ƙurajen, kuma har tabonsu in an dai mutum yana yi zai ga ya samu. Domin mun yi bidiyo akan yadda ake amfani da shi in aka tafasa ruwanta kuma a wanke gurin da yake da tabo da tattarewa da duk matsaloli. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu. Kada ku manta, idan wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na.